Aka shi ma samu harbin bindiga shine jihar Kaduna a Najeriya, inda yanzu haka hukumomi a jihar suke ƙoƙarin gano mutane akalla 45 da 'yan bindiga ke garkuwa da su bayan wani hari da aka kai a garin anguwar Aku da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kajuru. 'Yan bindigar sun kai harin ne a daidai lokacin da jama'a Kiristoci ke shirin zuwa coci ranar Kirsimeti, inda suka yi ta harbi irin na kan mai uwa da wabi kafin su kashe mutum guda da kuma yin awon gaba da mutane kimanin 53, sai dai wasu daga cikinsu ana cewa sun kuɓuta. Ga ƙarin bayanin da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja.
Bayan kai wannan hari na ƙauyen Unguwa Aku, 'yan bindiga na ci gaba da yin garkuwa da jama'a da dama tare da neman a biya su kuɗin fansa. Wani daga cikin mazauna wannan gari ya mini ƙarin bayani.
Sun kwashe mutanen da sun kai 50 da safe shekaran jiya. Allah ya taimaka, wasu a kan hanya suka samu suka kuta. Amma zaman da muka yi jiya, calculation namu ya nuna mana mutane 30 ne da sun rage suna hannun 'yan bindiga.
To kamar nawa suka kashe?
Tun ɗaya dai aka kashe, kuma shi ne magajin gari. Domin kamin su zo, baicin da suka ɗauki mutane uku farko ran Alhamis, sana sai suka ba da sako cewa a garin a haɗa miliyon 100, in ba a yi ba to suka ce to a tabbatar cewa sarkin garin ya yi. Wace garin kamin su zo sai suka ce to su rage zuwa miliyon 5, kuma rana rana in ba zo da shi ba to duk abin da ya biyo baya. To ana nan ana ƙoƙari ana ta roka, gashi gashi shine kawai ana waye gari da safe tsakanin ƙarfe 9 10 sai ga suna suka bullo ma mutane. Mutane suna hidiman Christmas, suna shirye-shirye za a je ibada, aka je aka tare su gaba ɗaya. Shi magajin garin da shi ne aka ba da sako aka je sai aka kashe shi nan take a wurin, sannan aka tafi da sauran.
Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
Yanzu dai an yi kira, an yi magana da su jiya, sun ce suna nan, amma abin da ke a ciki ba su riga sun ce to ga abin da za a bayar saboda a fansar su ba, amma sun ce yau a kira su saboda mu samu tabbaci menene ke a ciki ko kuwa me za a yi. Abin da ke a kasa kenan. Akwai nomba da aka kira su.
Hukuma mi ta ce?
Eh, gaskiya ranar da aka sanar da hukuma, sojoji da kuma 'yan sanda. Sojoji na gaskiya sun yi ƙoƙari kamin su ma su kai kauyen nan, mutanen nan sun riga sun tafi. Sun yi ƙoƙari a wurin, muna tare da su, suna ƙoƙari su kira helicopter ya zo su shiga daji su biyo su. To aka yi, to su kuma ba wanda zai ba su direction na yanayin da za a bi. To su kuma suka yi zauna wurin nan, ba wani positive response a regard to that.
Su dai 'yan bindiga sun zo ne da dama a kan babura da suka aje a bakin hanya bayan gari kafin su magarin ƙofar rago. Game da faruwar wannan lamari da na tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, ya tabbatar mini da faruwar lamarin, ya kuma yi alkawarin yin bayani nan gaba takamaimai kan lamarin. Hararen 'yan bindiga da yin garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa a arewacin Najeriya yanayin ya kasance tamkar ciwon farfaɗiya a cikin al'umma mazauna yankunan karkara. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.